Dama
Bismillah, ci gaba.
To, ga shi ka halarci wannan gaisuwa ta marigayi tsohon shugaban kasa, za ka bayyana a alhinin rasuwar shi marigayi?
To, alhamdulillah, gaskiya abu ne wanda ya zama abin alhini a wajen jama'a, da irin wannan mutuwa akan yin ta ta zama ta girgiza jama'a. Dalilai ko yadda za ka ga abu ne da ba a zata ba, abu ne da ba a tunanin shi, ba a kawo shi. Don Allah kuma ya nuna ikonsa irin wannan lokaci, sai abin ya hargitsa kowa. To, mun dai sani shugaba ne kuma mutum ne na mutane. To, muna ɗaya daga cikin wanda muke da alaƙa kyakkyawa da shi. To, alhamdulillah, Allah dai ya jaddada rahama a kabarinsa shi ne.
Ya za ka bayyana kyawun halaye irin na Muhammadu Buhari?
To, alhamdulillah, ai a bayyane yake, kowa zai gaya maka. Yana cikin shi kaɗai ne mutumin kusan da ɗaya mu a nan kusa wanda za a ce ɗan siyasa wanda ba wani wanda yake zarginsa da wata badakala. So wannan kyakkyawar shaida ce a ce ka yi mulki shugabancin Najeriya na shekara kusan 10, ka yi huɗu a can, ka yi wani a can, ka zo ka yi takwas, kuma ana ba wanda yake zargin ka da wani abin na wannan, sai dai a ce to Allah ya sa ya cika da kyau da imani.
A matsayinka na matashin dattijo, ya za ka bayyana yadda Janar Buhari ya tallafa wa matasa?
To, shi wannan ɓangaren, in muka ɗauka dai daga dai lokacin zuwa yanzu, mu ma dai ga yadda muke, abin a bayyane yake. Matasa sun shigo siyasa ƙwarai da gaske, sannan kuma an samu ci gaba ta fuskar in ka auna ko yanayin neman kuɗin matasa daga wancan lokacin zuwa za sai dai kai an cewa mai babban mutum ne mai kuɗi. Amma yanzu kuma akan samun matasa wanda shekarunsu ba su wuce 30 ba, sun yi ƙasa da 30, ka gansu da business da manyan kuɗi a hannunsu. In dai ban manta ba, zan ce daga shekara 8 ɗinsa ne zuwa yanzu. To, wannan shine abin da zan ce. Allah.
Jiya an yi zaman tattaunawa tsakanin Naziru Sarkin Waƙa, Bilal Billa da kuma Bashir Mai Shadda dangane da sabuwar waƙar da Bilal Billa da Naziru Sarkin Waƙa za su. In ba ku manta ba, a kwanakin baya ne Bilal Billa ya nemi su yi waƙa da Naziru Sarkin Waƙa, inda Naziru Sarkin Waƙa ya ba shi zaɓi biyu, ko dai miliyan 2 ko kuma ya jira zuwa wani lokaci. Inda Bilal Billa ya fito ya bayyana wa duniya cewar zai yi haƙuri har zuwa lokacin da Naziru Sarkin Waƙa zai kira shi. To, alhamdulillah, a jiya sun yi zaman tattaunawa dangane da yacce za a yi waƙar. Sannan Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Bilal Billa wani alƙawari bayan sun yi waƙar tare, sannan nauyin bidiyon da za a yi a wannan waƙar ya ɗau nauyi. Sannan ya jinjina wa Bilal Billa dangane da haƙurin da ya yi da aukan wa'annan zaɓunan da ya bashi guda biyu. Tabbas ya jinjina mai, ya yi haƙuri, ya yi watsi da naira miliyan 2, sannan ya zaɓi su yi waƙa tare. Wanda muna fatan wannan waƙa da za a yi da Bilal Billa da Naziru ta bashi sama da miliyan 100. Allah Ubangiji ya saka Naziru Sarkin Waƙa da alkhairi. Sannan Bashir Mai Shadda ma yana ta ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan Bilal Billa, ya zamana kana da ƙarfin gwiwa, sannan shawarwarin da Naziru Sarkin Waƙa ya baka mun ji, ya zamana kana amfani da su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaga darajarka, Allah ya taimake ka akan waƙoƙinka. Allah ya samu dace.